Ba dole sai ka iya editing na bidiyo ba. Yanzu da Google Flow kaɗai za ka iya ƙirƙirar bidiyo kamar na fim. Ku biyo ni ku ga yadda za ku yi amfani da wannan fasahar don ƙirƙirar bidiyo masu ban mamaki na Google Flow kamar yadda kuka ga na yi wa'innan. Da farko za ka shiga ChatGPT, sai ka rubuta abin da kake son ya rubuta maka idan ka yi bidiyon. Da ya gani zai fahimci abin da kake so, sannan sai ya baka prompt ɗin yadda za ka ba Veo 3 ɗin don ya baka bidiyon ka yadda kake so. Daga nan sai ka kwafi wannan prompt ɗin da ya baka na farko, sai ka wuce zuwa Google Flow ɗinka. Da zaran ka shigo Google Flow ɗinka, za ka je can sama don kai selecting flow kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi selecting flow ɗinka, sai ka taɓa shi, shi kenan zai buɗe maka gurin da ake yin bidiyo. Sai ka taɓa gurin new project ɗin nan. Da ka taɓa gurin wannan new project ɗin, zai ƙara buɗe maka. To a nan gurin ne za ka selecting duk setting ɗin da kake so. Kamar nan in text to video ne, ka taɓa shi. In prompt to video shine na hoto, sai ka taɓa prompt to video don ka ɗauko hotonka. A nan gurin kuma gurin da ka maida shi, in na YouTube ne ka maida shi, in na TikTok ne ma gashi nan landscape da portrait. Sannan ka zaɓi page ƙwaya nawa kake son a baka. Normally ɗaya muke ansa. So daga nan sai ka zo gurin da aka ɗauko hotonka. Kamar yanzu za mu yi amfani da hoto ne. Gashi mun tai cikin wayata, na ɗauko hoton da nake so, ya iso, na yi cropping ɗin shi tunda na tsaye ni nake son shi. Bayan ya sauka, sannan kuma sai ka zo gurin da aka ce generate video with text, sai ka rubuta irin prompt ɗin da kake so a nan gurin. Kun ga gurin da aka yi nan, sai ka taɓa shi, sai ka yi pasting wannan prompt ɗin da ka ɗauko daga ChatGPT, sai ka sa shi. Da ka sa shi zai fara ma bidiyo, sai ka saurara na 'yan minti kaɗan. Kamar yadda kuke gani, gashi ya gama. Shi kenan, sai ka yi downloading ɗin shi. Ku yi min comment da Google don turo muku link na Google Flow. Mun gode.